Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 7 na marubuciya Rahama Kabir. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Isar su ya ba ɓata lokaci jirgin su ya sauka, aka gama duk wani bincike da ake wa kayan matafiyi. Sannan Haidar ya fito ya kira nambar Umar. Ya hango shi ya ɗaga wayar yana yalo, da aka yi gane shi ne. Ya ƙara sagon suka gaishe shi cikin mutuntawa cike da fara'a. Umar ya sanya trolley a bayan mota sannan suka shiga ciki. Ubaidu kai tuƙi, Umar yana gefe, sai Rahima a baya tare da Uncle Haidar. Haka suka kamo hanya suna hira cike da nishaɗi. Lokacin da suka isa gida motar su ta yi fakin, duk suka fito, mai gadi ya rugo da gudu ya kwashi gaisuwa. Sannan ya isa bayan budda nufin ya ɗauki trolley. Umar ne ya dakatar da shi ya mishi nuni da ya wuce, shine zai ɗauki jakar. Ɗauka ya suka kama hanyar falo su duka. Ummi da ke cike da zumuɗi ta miƙe da sauri don ta riske su a tsakar gidan saboda ta kasa haƙuri. Alhaji sun yi sofa, bari na je. Haba Hajiya, wannan irin sauri haka, ki bari su karaso ciki mana. Abba ya katse ta da sauri ta koma ta zauna, ba don taso ba amma saboda makirci. Sam fuskar ta bai nuna ɓacin rai ba, sai ma washe baki da tai tana cewa wallahi zumuɗi ke fusgata, ka san jini ba wasa ba, na kosa na ga ɗan uwana. Kafin ya bata amsa sun shigo falon da sallama. Ummi ta miƙe da sauri, fuskar ta farfarin ciki sai washe baki take. Tana zubawa Haidar sannu da zuwa. Shi ma murmushi kawai yake mayar mata, annurin fuskarsa ya bayyana sosai. Har suka zauna ga baki ɗaya nan suka kwashe gaisuwa. Ya gaishe da Abba cikin tsantsan mutuntawa da nuna farin cikin ganin shi. Hakan ya sa Abba ya ji ƙaunarsa a ransa, ya saka masa fuska sosai. Haka ya gaisa da Ummi cikin nuna kulawa. Suna cikin wannan yanayi ne sai ga mami ta fito falon. Fuskar ta wasai kamar ɗazun ba ita suka ɓata rai ba. Ta zauna kusa da Ummi tana cewa lale da baƙonmu mutanen Turai, da fatan ka sauka lafiya, ya hanya? Lafiya lau Hajiya, na same ku lafiya? Alhamdulillah duk kalau. Ai mun ji daɗin zuwanka domin za mu huta da maganar da Hajiya take a kan zancenka. Haidar sun koyar da kai yana murmushi bai ce komai ba. Ummi ce ta ja guntun tsaki ta miƙe tana cewa Haidar mu je na nuna maka masaukinka, ka yi wanka sai ka zo ka karya, abinci na jiranka. Oke ya ce ya miƙe, Rahima ta ɗauki jakarsa za ta bi su, Ummi ta amshe. Ba ni nan yau, ku bar ni na sada zumunci da kaina. Zan ba wa ɗan uwana kulawa ta musamman domin jini ya fi ruwa kauri. Sai da suka sanya dariya, Abba cikin zolaya ya ce, Auta samu guri ki zauna. Yau ummanki idan ta rufe yake, ƙaunar zumunci ne ya motsa. Shi ne ya rufe mata ido. Duk suka sake sa dariya suka mayar da abun ba. Abba ya miƙe shi ma ya wuce ɓangaren sa ya bar su Rahima zaune. Ubaidu shi ma ya miƙe zuwa wajen matarsa. Su mami suka ci gaba da hira tare da kallon TV. Ummi suna isa ɗakin da ta bawa Haidar, ɓangaren sashin da Umar yake. Ta ajiye trolley a gefe ta isa inda yake tsaye gefen gado yana ƙoƙarin cire rigarsa. Ta rungume shi ta baya ba tare da tunanin komai ba tana sauke numfashi. Na yi tsantsan kewarka sosai Haidar, ina fatan zamanka a gidan nan zaka sanya ni farin ciki. Ni ma na yi kewarki fiye da tsammanin ki. Shi yasa na kasa haƙuri na zo gare ki, sai dai na zo na iske gidanki cike yake da al'umma. Ina fatan babu matsala. Kar ka ji komai, ka saki jikinka tamkar gidanka, domin ni ce ke da ikon komai a gidan nan, babu wanda ya isa ya ja da ni. Na ji daɗin jin hakan, yanzu haɗa min ruwa sai na watsa. An gama a ƙanina. Ta ce tana sakin sa tare da guntuwar dariya. Shi ma murmusawa yana jinjina ƙarfin hali irin nata. Ta isa ban ɗaki ta haɗa mishi ruwa sannan ta fito ta zauna gefen gado don ta jira ya kimtsa su fito tare. Minti 15 ya ɗauka sannan ya fito shirya cikin ƙananan kaya. Riga mai guntun hannu da wando tirikwata. Ya feshe jikinsa da turare. Ya jiyo yana kallon ta fuskarsa cike da murmushi. Ya na haɗu kuwa? Wanka ya yi sosai, ka gyara kyau Haidar, me sirrin ne? Sirrin ganin ki da ne shine ya ƙara fidda asalin kyauna. Domin duk lokacin da na kasance tare da ke komai nawa yana sauyawa cikin kankanin lokaci. Banda zaulaya dai. Da gaske nake, ke ce sirrin kyauna. Kin ga muje, yunwa nake ji sosai. Ummi ta wuce gaba yana binta a baya suna yi da ƙasa ƙasa.
In ba mutum ya matso kusa da su sosai ba, babu mai jin abin da suke cewa. A haka suka isa babban falon, ta yi mishi jagora har dining. Ta kira Rahima ta yi serving ɗinsa ta ba su wuri. Ya ci gaba da cin abincinsa. Sun ɗauki kusan rabin awa a dining kafin daga bisani bayan ya kammala suka da falo suka yada zango. A nan suka ci gaba da hirarsu. Bayan sallah azahar, Sara ta fito tare da Ubaidu suna sakale da hannun juna har zuwa babban falo. Suka tarar da Haidar da Umar suna hira. Sara ce mishi sannu da zuwa suka wuce don ta yi wa Ubaidu rakiya. Haidar ne ya bi ta da wani irin kallo yana hasko irin tarin kyawunta da kuma yanayin halittarta. Har suka fita daga falon sannan ya maida hankalinsa wajen Umar. Son, wace ce wannan kuma? Matar yaya Ubaidu ce, sunanta Sara, amma na yi tunanin ko ka santa dan ƴar ƙanwar maman mu ce. Anya kuwa ban gane ta ba. Amma ai ka waye da mamanta Inna Hajjo ko? Eh, na santa. Ka mance ƴar uwarta ce. Ka mance ƴar uwata ce, ta ya zan mance ta? Ban zaci tana da ƴa kamar wannan ba. Haka dai suka bata lokaci suna hira. Sara ko da ta rabu da Ubaidu ta ƙofar baya ta koma a ɓangaren ta. Haidar ya ta zuba ido don sosai zuciyarsa ta kwaɗe ta masa son ƙara ganin ta. Sai dai kashi bata dawo ba. Kasa haƙuri ya tambayi Umar, ya ba shi amsa ba tare da ya kawo komai a ran shi ba. Ya tabbatar masa da ta bi ta ƙofar baya ne. Oke kawai ya ce, amma a ransa bai ji daɗi ba. Da dare Umma ta isa ɗakin Abba cikin shirin bacci, ta zauna kan kujerar dressing mirror. Ya tashi zaune daga kwancen da yake ya jingina da fulo cikin dattako. Amarya ta, ya kika zauna a nan? Ya kamata ki hawo gadon mu kwanta, tun ɗazu fake nake jira. Gaskiya Alhaji, da fatan ba wani abun zan maka ba. Nan bana tunanin zaka samu komai. Gwara je kawai ka yi baccinka. Amma dai kin san kusan kwana nawa kenan kina ja min rai. Ya kamata ki daina wannan abun dan Allah. Faɗin a'a ai ya zama dole, dan ba za ka samu komai ba, ni kaga tafiyata domin ina buƙatan yin hirar ɗan uwana. Ka yi bacci kawai, kar ka tsaya wani jira na. Ta miƙe tare da wucewa, Fu yana kiranta amma ta ki tsayawa sauraron me zai je mata. Ɗakinta ta koma ta sauya wasu kayan bacci ƙanana, ta ɗaura dogon hijab a sama ta nufi ɓangaren Haidar. Tafiya take cikin sauri saboda ta kosa ta isa ɗakin. Daidai shan kwanar da za ta yi ta ci karo da Umar. Wayar da ke hannunta ta daki kansa ta faɗi ƙasa cikin tashin hankali ya baya yana dafe goshinsa saboda zafin bigewar da ya yi. Sai zare ido yake yi, alamun rashin gaskiya ƙarara ya nuna a fuskarsa. Ummi ce ta bi shi da mugun kallo tare da daka mishi tsawa. Don ubanka, ina zaka je cikin daren nan? Dama abinci nake son ɗebowa a kicin saboda yunwa ce take damuna. Yaushe ka ci abinci? Ina ce ƙarfe 9 yau muka ci abincin dare. Yanzu ƙarfe 11 da mintuna. Dududu awa nawa ne tsakani har zaka ji wata yunwa? Allah Ummi, ji ne kamar an yi min yasa kuma ɗazun na ga dakata mu, bana son dogon bayani. In dai abinci ne ga ka ga kicin, ka cinye duk wanda ya rage kawai a cici. Ummi ta faɗa cikin mita. Umar ya so sakiya yana murmushi. Ya mika mata wayar da ta faɗi ya wuce kicin ba don ya so ba. Saboda shi fa ya fito ne domin ya je ya shigo da Jamila, sai kuma ya rashin sa'a ya ci karo da Ummi. Ko da ya shiga ruwa kawai ya ɗauka ya sha ya zauna kan kujera. Ya ɓata minti 5 sannan ya leko ya duba ba kowa. Sannan ya koma ɗaki cikin rashin jin daɗi. Saboda yana tsoron kar ya fita ya shigo da Jamila asirinsa ya tono. Ƙarshe kiranta ya shaida mata ta koma ɗaki kawai, yau babu harka. Ummi ce ta shiga ɗakin Haidar ta sanya ki ta rufe, ta yaye hijabin da ke jikinta ta ajiye a gefe, ta tsaya jikin ƙofa tana wani kallon shi. Haidar da ke kwance ne ya saurin tashi zaune yana mayar mata da shi'umin kallo. Gaskiya kin yi kyau. Kin ga yadda kyau koma kuwa kamar wata yarinya? Lalle ki ce yau kamar ango nake. Ka daina yin maganar kai kaɗai, ta za ka yau kamar ango da amarya muke. Ummi ta faɗa tare da hawa gefen gadon tana kallon Haidar cikin wani shi'umin kallo. Da fatan dai wannan sirrin tsakaninmu ne mu biyu, ba mu da na uku. Kai da ka san komai, kai ƙanina ne kuma masoyina ne. Wato tsuntsu ɗaya na jefa da dutse biyu, don haka wannan sirrinmu ne, na jima da binne shi a raina. Gaskiya ne, shi yasa nake ƙara son jinki a cikin raina. Babu wanda zai san alaƙar mu. Sai wajen ƙarfe 3 tukuna suka farga dare yayi.
Ummi ce ta tashi ta taho ɗakinta, da alama kowa ya bacci a gidan. Sadaf sadaf ta shigo ɗaki ta rufe, ta jingina da ƙofar tana sauke na ajiyar zuciya. Tun daga wannan rana suka soma wannan ƙazamar rayuwar ba ji ba gani. Sun adana sirrinsu, babu wanda ya fahimci akwai ɓoyayya alaƙa a tsakaninsu. A Yola kuwa bayan sati 2 babba suna ta shirye-shiryen bikin Lubabatu, wanda ita kuma sai ƙara mata kunci a cikin zuciya suke, domin gani take da alama idan su ya rufe. Sun fara mance rasuwar Adda Jidda, sun mayar da hankulansu kacokan kan zancen bikin Lubabatu. Tana zaune a ɗaki ta rabka tagumi, abin duniya ya dame ta. Ita yanzu ba ta larurar da ke jikinta take yi ba, domin ji ta yi kamar ta warke saboda tashin hankalin da ke tunkaro ta. Ya fi azabar cutar sikilar da take a jikinta. Wayar da ce ta ɗauki ƙara wanda ya daɗe ita daga duniyar tunanin da ta shiga. Tana duba ta ga Haruna ne. Ta ji gabanta ya yi mummunar faɗuwa, da sauri ta ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ya kira kusan sau uku. A na ukun ma ya kusa katsewa tukunna ta ɗauka da sallama. Haruna ya amsa yana cewa, Lubabatu, ya jiki? Na ji babba ya ce shekaran jiya jikinki ya tashi, amma da fatan kin samu sauƙi. Alhamdulillah, na warke. Warkewa a gunki abu ne mai wuya domin cutarki ba ta da maganin warkewa. Sai dai ki ji sauƙi insha Allah. Ina fatan bayan mun yi aure zan fita da ke ƙasar waje. Ki ga manyan likitoci su duba ki, wataƙila sai a dace ki warke. Mun kawai ta ce, hawaye masu ɗumi suna bin kuncinta wanda yake bayyana zuciyarta akwai magana mai tarin yawa wanda ba zai iya faɗuwa a baki ba. Kin yi shiru baki ce komai ba. To amma Haruna, me zan ce? To shikenan, bari na barki haka, zan kuma kiran ki insha Allah, domin ina buƙatar mu so mu sabawa kafin zuwan ranar ɗaurin auren mu. To na gode. Bata jira yayi magana ba ta kashe wayar tare da jan tsaki, ta dangwarar da wayar cike da takaici. Ta rasa dalilin da yasa ta amsa mishi waya cikin sauƙin kai. Da ta so ta zazzaga mishi rashin kunya ne, sai kuma ta kasa, domin ga baki ɗaya ta duburburce ne. Ta fito tsakar gida ta samu Umma na damawa babba fura kafin ya shigo gida. Ta zauna tana cewa, Umma, gaskiya bana ƙaunar Hamma mijin Anti Jidda. Dan Allah ki wani abu akai yanda za a fasa auren nan. Umma da ke damun fura ta ajiye ƙwarya a gefe tana kallon ta cike da mamaki. Cikin daure fuska ta ce, Lubabatu, ban san ki da gardama ba. Me yasa kike so ki koyi halin da ba naki ba? Kina sana auren nan babu fashi tunda babban ki ya amsa. Gwara ki sanya wa ranki dangana. In ba haka ba wallahi zaki fuskanci fushina. Domin na kula lamarin ki ya soma zama iskanci. Umma, wallahi in kuka aura min Hamma Haruna, ina ganin mutuwa zan yi, ba zan iya rayuwa da mijin Anti Jidda ba. Dan Allah ki fahimce ni. Ba zan fahimce ki ba. Ke da zai rufa wa asiri ya aure ki a haka cikin larurar ki, amma kike nuna ba kya so bayan kin san baki taba wani saurayi ba, babu wanda ya taba cewa yana son ki, kowa gudun ki yake yi. Daga yanzu ba na son na kuma jin wannan korafin akan wannan auren. In ba haka ba wallahi zan yi mugun bata miki rai. Umma ta yi magana cikin fada sosai. Lubabatu ta share kwallar da ta zubo mata a kunci. Cikin raunin murya ta ce, Umma, ke kaɗai ce nake tunanin zaki dafa min akan wannan zancen. Dan Allah kar ki juya min baya. Wallahi ni kaɗai na san irin abin da nake hange. Da za ku bar batun auren nan wallahi zan jure na ƙare rayuwata a haka ba tare da na yi aure ba. Ban ga uban da ya isa ya dakatar da wannan auren ba. Cewa babba cikin fushi lokacin da yake shigowa cikin gidan. Ya ciro takalminsa da ya jefi Lubabatu da shi, ya daki gefen fuskarta ta dafe gun tana matsar kwalla. Babba ya dora da cewa, ina shigowa zaure na tsinkayi maganar ki. Wallahi Lubabatu baki isa ki mana bakin ciki ba, domin haɗin aurenki da Haruna shine zai share mana hawaye akan rashin Jidda da muka yi. Sannan ta haka ne za mu riƙa samun abin arzikin da yake mana. Dama ba zuri'a ke gare su da Jidda ba. Yanzu ba ta haɗin aurenki da shi ba, a gidan uban waye za mu ci gaba da samun maƙudan kuɗin da muke samu a hannun shi? Bari ki ji, auren ku kullalle ne, ko kin ki ko kin so, sai dai an kai ki gidansa ki haɗe zuciya ki mutu mai mugun hali. Kina matan haihuwar ki baki gaji arziki ba, shi yasa zaki mana mugunta. Tashi ki bani waje na daina ganin bakar fuskar ki a ido na. Ya ƙare maganar cikin tsawa. Da sauri Lubabatu ta shige ɗaki har tana cin tuntuɓe saboda tana tsoron kar ya kai mata duka. Umma bata ji daɗin zantukansa ba, amma ganin yadda ransa ya mugun ɓaci ya sa ta danne abin a ranta.
Ta ɗauki ƙwaryar furarsa ta ci gaba da damu. Babba kuwa ya ci gaba da faɗa. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, sai kumfar baki yake. Lubabatu ta soma kuka da gunji suna jin ta har tsakar gida, amma babu wanda ya shiga ya lallashe ta. Har ta mai isar ta ta share. Da daddare ne Umma ta samu halin shiga ɗakin ta bayan babba ya bacci, dan ko abinci ya hana a kai mata. Ya ce in ba za ta fito ta amsa da kanta ba, to ta kwana da yunwa. Sai a lokacin Umma ta bata tuwon dare ta zauna gefen katifarta, ta ɗago ta ta zauna. Jikinta ya yi zafi sosai, alamar zazzaɓi ke damunta. Cikin damuwa Umma ta soma magana. Lubabatu, dan Allah ki sanya wa zuciyarki salama. Kina sane da ba cikakkiyar lafiya ce da ke ba. Kar ki butulce wa Allah. Duk kaddarar da kika ga ta same ki, Ubangiji ya san zaki iya jurewa. Sai dai ki yi gajen haƙuri ne kawai. Wannan tuburewar da kike ita take faɗin kin kasa karɓar kaddararki. Hakan yana daga cikin raunin imani. Ki sa a ranki zaki iya jure kowane irin ƙalubale. Da fatan alkhairi a duk lamarin da ya tunkaro ki. Insha Allah za ki ga ribar biyayyar da kika yi mana, ba za ki yi nadama ba. Ko da mutuwa kika yi a gidan Haruna, ki yi fatan samun aljanna. Wataƙila rabonki na duniya yana lahira. Umma ta kare magana cikin fidda kwalla wadda ta kasa danne su. Hakika maganganun Umma ya samu matsuguni a zuciyar Lubabatu, wanda ya sanya ta samu karsashi da jin ƙarfin jiki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.